Yana shan taba, yana shan giya, yana zina, kuma sai ce komai daidai ne. Allah ya ƙara lafiya.
An gane ko? Da farko dai wannan ba ɗan Tijjaniya ba ne. Ka san sunansa? Ɗan Turjaniya. Eh, ai ba ɗan Tijjaniya ba ne. Ɗan Tijjaniya ba zai wannan siffa ba. Duk ɗan Tijjaniya mai bin Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbas baya cikin wannan tsarin. Ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, littafin da Shehu Aliyu Harazimi ya rubuta a gaban Shehu Ahmad Tijjani. Ya ce duk ɗan Tijjaniya ka ishata ba. Allah ya maka hanci da baki, ka sa abu na alkhairi kuma ka mai da hancin ka salansa ya rinka fitar da hayaƙi bulbul, kai ma ka san kai baka kyauta ba. Sannan ka ɗauki giya ka sa a baki. Annabi Muhammadu ya faɗa a cikin littafin Kitabul Kaba'ir, ka je kasuwa da Allah gobe ka siyo, in na zo nan ka to min da shi. Annabi ya ce duk wanda ya sha giya ta sa shi maye, shaiɗan yana jima'i da shi ta adduburarsa kamar inda namiji ike jima'i da matarsa ta farjinta. To wannan ɗan Tijjaniya ne? A ce ma ɗan luwaɗi ya kamata? A bai kamata ba. Kaga ba Tijjani ba ne ba kenan. Tijjaniya take tsarkake ka, ta tace ka, ta wanke ka, ta mai da kai sufi, bawan Allah, waliyin Allah. Kuma a ce ka zama mai wannan sifa, kuma a ce ka yi zina. Ƙur'ani ya ce azzaniyatu wazzanu, muzinaci namiji, muzinaci mace da muzina, ku yi musu bulala ɗari ɗari. Ƙur'ani ya kai faɗa. Kuma sannan wanda ya sha giya, hannu ma ba a yi da shi in yana cikin buguwarsa, hannu ma kaka gaisa da shi aka ce haka, saboda kyamatar abin da ke ciki. Kuma annabi ma kai ya ce wanda ya sha giya ya bugu kamar mai bautar Lata da Uza ne. An kamanta ɗan giya da ɗan bautar gunki. Akwai bala'in da ya fi wannan? To yasa batun ma a ce ɗan Tijjaniya ne, ni a zuciyata ma ana faɗa na ce ba ɗan Tijjaniya ba ne. Kana faɗan la ilaha illallahu, kana astaghfirullah, kana salatin Annabi Muhammadu, kullum kai da'ira gaban Allah, kuma ka zo da wancan aikin a cewa kai ɗan Tijjaniya ne. To Shehu Tijjani ma ya ma salbu, ka ji a baki na, in baka ji ba ka ji. Ya ma salbu shine an cire ka daga Tijjaniya, an kore ka. Ba wani ɗan Tijjaniya ɗan giya ba shi. Shi amma mai ita kai ce, na faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, littafin Shehu Aliyu Harazimi, wannan aka rubuta a gaban Shehu Ahmad Tijjani. An gane ai. Kuma Shehu Ahmad Tijjani jikan Annabi Muhammadu ne, jikan manzan Allah ne, ba kokwanto jikan Annabi ne. Ba ma in gaya ma sassalarsa, in baka taɓa ji ba in gaya ma tun daga kansa har zuwa kan Annabi Muhammadu. Shehu Ahmad Tijjani, in na manta ku tashe ni. Eh, a'a. Yan uwa, wallahi duk wanda yake ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani ya gode wa Allah, ya tsinci kansa cikin hanya tatacciya mai kyau mai tsarki, ba wani kuskure a cikin hanyar. Amma kullum abin da ake so, Alƙur'ani hujjatun laka au alaika. Ka riƙe Ƙur'ani hujja a gare ka ko ya zama hujja a kanka. Ka yi ba ka yi aiki da shi ba, ya zama hujja a kanka. Ka yi ka aiki da shi, ka riƙe shi, ya zama hujja a tare da kai. Haka manzo Allah ya ce. To shi Ahmad Tijani a tsarin ɗariƙarsa bai shigo da wani abu ƙwayar zarra mara kyau ba. In ka ga wani ya shigo da shi, wani ne can da ya so ya saɓa Allah, sai ya rakito abu ce zai sa shi a cikin Tijaniya. To kuma dama ni tuntun nake faɗa, duk wanda zai shigo ɗariƙar Shehu Tijjani ya ɓata ta, za mu gaya ma ƙarya yake yi. Ba Batijjani ba ne, ɗan saɓan Allah ne, fasiki ne. Ka ɗau fasiki ka ce ma Batijjani ta wace hanya? Ai ba zai yi ba. Ƙur'ani ya ware ku, duk abin da ka faɗa ɗariƙar Shehu Tijjani Ƙur'ani muka cire shi. Duk abin da aka faɗa a cikin Ƙur'ani yake. An gane? Ba wani abu guda ɗaya wanda za ka tambaya ɗariƙar Shehu Tijjani ban fitan ma da ƙissarsa Ƙur'ani ba. To kaga ko tun da haka ne, Ƙur'ani ya zo da ɓarna ne?
Shi Qur'ani kullum akan gyara ka ike, i tsarkake ka, i tace ka, i wanke ka, ya haskaka ka, ya ɗaga ka, i kai ka fadar la ilaha illallah. Shi sa Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, Shehu Ahmad Tijani a cikin mafarkinsa ya yi mafarki da shi a kwarin Maroko, wato garin Shehu Ahmad Tijani kenan. Sai mafarki da shi yana kwance, ce Ahmad, ice na'am, ice in baka wani abu na alkhairi ma, ice to. Sai ce ka karanta istighfari 100, kai la ilaha illallah 100. Da Allah akwai illa a nan? Sai ce to. Sai ga wani a kusa da manzan Allah, sai haka yace kuma kai wannan salati 100, i nuna manzan Allah. Sai ce kai waye? Sai ce ni ne Aliyu dan Abu Ɗalibi, ɗansa ne kuma ƙanansa ne kuma ɗan uwansa ne kuma sahabinsa ne. Shi Ali ya tara komai. Ce to kaji. Sai ake nawa ne wurdin Tijaniya ne na safe da yamma da ake yi? Me ake yi ne? Salati nawa na Annabi? Hailana nawa? Istighfari nawa? To kaji. To me abin ki anan? Wannan fa shi manzan Allah ya biya Shehu Tijjani, shi da shi ya bashi, shi kuma ya sanar da al'umma, shi kaɗai yake a masa. Muridai suka zo, shehi wannan abun da daɗi kana yi, ku zauna. Aka fara da'ira, algabar ta malam kankace mai sai ga sama da mutum 10,000 gu ya fara cika. Ba daɗe ba yana gangaren kwarin Maroko sai ga Annabi Muhammad ya zo masa. Sai ce ma zan baka wani jauhari, wani jauharin salati, shine jauhara da ake karantawa a wazifa. Manzo Allah ne ice ɗauko biro da takarda. Shi Ahmad Tijani ɗauko, ce na ɗauko ya Rasulullahi. Ce ne Allahumma salli har izuwa ƙarshen jauhara. Yace ku rinka yin ta. Shehu Tijani da ya karanta ta 150 sai ya rinka haka. Sai murida ya ce ku yi 12, kar ku wuce 12, ta fi ƙarfin ku. Nawa ake a ɗariƙa? 12. Ta ishe ka, Allah gafarta mala. Kuma jawharin da aka ce gwalagwalan magana aka gaya Annabi Muhammad a ciki, gwalagwalai sai ake kiranta jauhari. Jauhari ba abin ado ba ne? To shi aka siffata manzon Allah da jauhara, me abin aibu a cikinta? To ita ce fa wannan, ita ce jauharatul kamal da kaji ana karanta, daga bakin Annabi Muhammad ta fito. Ya gaya Shehu Tijjani, shi kuma ya rubuta, shi kuma ya sa ta a cikin ɗariƙarsa. Nawa ake karanta salatul fati? A'a, salatul fati ba 50. Yawwa, ƙwaya 50 ce salatul fati. Shi kuma Shehu Tijjani ganin ta a littattafai, ba shi ya wallafe ta ba, amma saboda su waliyan Allah ne ba su hasada, in sun ga abu yayi sai a ɗauka a sa shi a ciki kawai. Ka ji tafiyan da take akwai. Ahmadul Bukari, aka ce Muhammadul Bukari shi ne ya salatin Annabi Muhammadu 300,000, istighfari 300,000, la ilaha illallah 300,000. Ya ce Allah, wannan 900,000 ba na son ladan, na ɗora su a ruhin Annabi Muhammadu. Allah, abin da nake so ka ban salatin da zan wa Annabi, in na yi shi ko da ni ko ba ni duniya ta ƙar da salatin Annabi. Aka bayi salatul fati. Ya dace ko bai dace ba? Yana bacci a daidai ƙoramar Nilu, Muhammadu Bukari, sai ya ga hadari ya taso daga nan baki wulik. A cikin hadarin sai ga farin hadari fari tas. A farin hadarin sai ga an ɗauko takarda ta azurfa da wani mashi na azurfa, an sauko takardar, an rubuta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu lil fatiha zuwa wa miqdarihil azim. An cillo ta to ka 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 cak a gaban Muhammadu Bukari. Sai ya ɗaukiya a mafarkin, ya zare mashin, ya haka da takardar, sai ga an rubuta salatul fatiha zuwa ƙarshe. Ya yi ta maimaitawa, sai wayi gari ya farka, sai ce to Allah, dama na ce a ban salatin da zan wa manzan Allah, to gashi ya zo min. Itara malamai sai ce an mun wahayin wani salati. Wai saboda ya ce an ma wahayi shine ake cewa an karanta ta kai kuskure, saboda ya ce wahayi ce. Ai wahayi ba tana nufin sai annabi ba, ko sai annabi?
Inna auhayna ila ummu Musa, annabi ce? Ba an gaya mata haka ba? Ka taɓa ganin annabi ya mace? Amma me yasa aka yi mata wahayi? An yi wahayi zuwa ƙudan zuma, ƙudan zuma, Suratul Nahl a Qur'ani, ba da ita ba? Ƙudan zuma annabi ne? Akwai Suratul Ankabut, suratul gizo gizo, gizo gizo ba ma a san sa a gida. Ba gaskiya ne? Amma ga sura nan guda aka ce Suratul Ankabut, surar gizo gizo, kuma dole kai kiranta da wannan suna. Ba haka ba ne? To sai a ce wa'annan duk ai tunda Allah ya ambace su, to a je gun su annaba ne, shikenan. Akwai Suratul Namli, suratul tururuwa, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Annabi ya ce? To kamata ya musulmi kai yaudari kansa, sai ta kwakwalwarsa. Shi Qur'ani tadabburi ake, ka kai ka kawo a cikin su ka gano ilimai. Kada Qur'ani ya ce ma kaza kawai ka ce ai an ce kaza. A'a, wai ce? Ɗauki littattafan magabata da sharha, ka fassara, kai tafsirin su, ka ga abin da suke nufi. Kar ka zo ka ɗauki abu kai ta badan badan, baka san badan badan kake ba. Masana suna guɗe sun ma haka, suna kallon ɓarnar da kake baka sani ba. An gane ai. Saboda haka da izo ya tara mutane, sai ce wallahi wani salati ne aka yi mun wahayinsa, da Allah a fassara mun. Sai da i kiran shehi mai sunan shehi 70, wallahi ba su iya fassara Salatul Fati ba, har yau ba ta fassara ba, har yau ba a fassara ta ba. Ko ni na yi karambani ne ta yi, ne ta yi. Na ƙyale ki haka ni ma har ka san ne a kanta. Ya ce, ice to gata aka ce fassara. Shi wannan aka yi mafarkin da ita, shi ya tara malamai ce yana buƙatar fatawa a fassara ta, ai larabci ce. Wani ce to a ja, aka ce Allahumma ya mai dubun suna, salli, ka yi salati alawa ala sayyidina Muhammadin, a bisa jagoran duniya da lahira, jagoran annabawa da mala'iku, jagoran farko da ƙarshe, kuma sayyidin saƙalaini wal kaunaini. Allah ka wannan salatin ga mai wannan sunan. Menene gaba? Alfatihi, wanda izo ya buɗe lima ugulika, ga abin da kai ka kulle shi. Allah aka ce to tsaya a nan. Me Allah ya kulle, me annabi ya buɗe, gaya mana. Ai ba nan karatun dama yake ba? Ai dan ka ce alfati lima ugulika ya buɗe, to za a ce to me Allah ya kulle, me ya buɗe? Sai ce to ni a fahimta ta da wannan gun, da mutum ne ya ɗau takarda ya rubuta, sai a ce ya san abin da yake nufi. Amma tun da mafarkinta aka yi, ba wanda isa ya gane da take, sai dai a yi ta yawace yawace. Ai shine dalili, amma wanda haka ne ai za a fassara ta. Ice to ni ina ganin Allah subhanahu wataala ya rufe kansa da kansa, ba wannan isan shi, ba halitta halitta bare ta san shi, babu akwai bare a samu babu. Yace to sai Annabi Muhammadu da Allah ya so ya fito a san shi, sai ya buɗe kansa da kansa da fitar da Annabi Muhammadu. Suka ce kai, amma ka yi ƙoƙari fa. Ɗan ya ce amma ni ba haka na fahimci wannan kalmar ba, amma fa ka yi ƙoƙari, kai ma kai tafiya. To ba duka zan fassara ta ba. An gane ai, wai na ɗan ba da ɗan headline ɗin yadda suka to da fassarar ne. Wallahi da suka riƙe har sai da aka zo a rufe wuta da aljanna a wannan alfati ɗin, sauran ma miƙidari ko ba na ya sani. Yaya Allah, yaya annabi ike shi a kansa a gun Allah? Aka ce a'a, ku bawa Allah shi kawai. Ba kai suka sani ba. To da Allah dan ka karanta wannan, me illa karanta ta? Ko da illa? Salati ne fa na Annabi Muhammadu. Kuma duk ɗan shekara 200 in bai sani ba yau isa ne. Da Salatul Fati aka ɗaura babansa aure da babansa. Allah, shekara 200 ba, shekara 300 baya, shekara 400 baya ita ce. To ai Shehu Tijjani ya tadda ita, shi ko yau kusan wafatinsa shekara 350 kuma ya tadda ita, kaga ta fi shekara 500. To da ita ake ɗaura aure. In ma ka fito kana takama ce, tambayi tsoho da tsohuwa. Allah ya wata wala. Allah kakkai ganganci. Da ita aka yi ma hidima. To salatin Annabi ne za ka an ce Fatiha, Salatul Fati, inda aka je ne. Tun baka gane ba har ka gane, tun ba a san dalili ba har aka san dalili. To ƴan uwa, kaga a nan kenan Shehu Ahmad Tijjani ɗauke ta isaka ta, ya ce za a karanta ta 50 a wazifar Shehu Tijjani.
Ko ba 50 ake yin ta ba? 50 za a yi ta. Kaga duk a nan ni ban ga wani abu na illa ba. An ce istighfari, an ce hailala, an ce salatin annabi, an ce jauhara salati ce, salatul fati salati ce. To nawa ake yin fatiha? Fatiha, fatiha shikenan, kafa ɗaya ake karantawa a wazifa. Wai duk dan ka a wahala, wallahi sai ta kai birnin Maroko, duk daga inda ka taho, kai ba ma a Maroko ba, sai ƙasashe irin su Tunisia, irin su Pakistan, irin su Chadi, Ghana, Algeria, Nigeria, abun da ya can su America, sai aka rinka jin labari akwai wani mutum yana nan ya bayyana a duniya, ya ƙirƙiro wani abu ana da'ira ana kiran Allahu. Duk duniya ba mai sai shi kadai. Kafin shi ba a zama a yi da'ira a faɗa Allah, ba a yi. Shehu Tijjani sai a zamaninsa. Akwai wanda fi sadaka jariya wannan. Shi yasa to in za ka yi ɗariƙarsa kai, in ba za ka yi ba ka ƙyale. Dama ya ce ba wajibi ne kai ɗariƙata ba, amma dai ka manta manzon Allah, ka rinƙa yi masa salati, ka manta istighfari, Allah ne ce ka je ka yi, ka manta ya lala, ka ware gu ka rinƙa yi, ba sai ka bi ɗariƙata ba, amma dai ka manta wa'annan. To wanda ko ike so kai ya manta, sai i wub sai i shiga, shikenan sai ya zama a da'ira. Izo ina yi, yana yi, yana yi, jama'a ta cika. Yana zaune haka, sai ga nuqaba'u, sai ga autadu, sai ga sayyahuna fil arli, sai ga auliya'u, sai ga aqdabu. A'a, dakarun masana Allah sun zo za su gilma ta Maroko, suka ga wata da'ira tana ƙanshi tana haske, sai suka dawo. So ne ɗauko farin ƙyalle ya kusa nan faɗin wannan gun. Ba kwa gani ana sa farin yanki ko ba a sawa? To tsaya ka ji dalilin sawa. Ka wani zai tambaye ni, Shehu Tijjani ya kirkiro kyalle, na ce da Allah ku daina irin wannan. Tsaya ka ji dalilin sa kyallen, in baka shina ba ni in gaya maka. Ka ji ma fa dalili. Wa'annan waliyan sun zo za su gilma, sai ɗaya ko farin yanki ƙato i tsallako da'irar Shehu Tijjani, izo ima kaɗa shi a tsakiya, ya ɗau turare ya fesa. Suka koma da'ira. Da aka gama suka yi gaisuwa ga Shehu Tijjani jikan manzan Allah. Suka ce mun zo shigewa, duk duniya ba a wannan sai a nan wajen naka. Ya ce ƙwarai, wannan ilimin ludanni ne annabi ya saka min shi. Ilimin ludanni ba a karanta sa a gun wani mutum a duniya sai dai Allah ya sa ma shi a nan kawai. Shine ilimin ludanni, ilimin sanin wani abu wanda duniya za ta karu. Kowa ba yana so ba, to ba ka iya ba sai an sa ma shi. Suka ce haka ne. Da suka tafi iraka su ya ce kun san waɗannan suwaye? Autadi ne fa, akwai nuqaba'u, a saƙon ɗaya sai su kewaye duniya su da inda suke. Kajo su matafiya malam. Shi sa kake ganin su bayan Allah daban Allah yake yin su. Sai ce sun sa wannan farin yankin, kun san dalili? Suka ce shehu sai ka faɗa. Ya ce don zuciyar kowa ta zama haka, ya zama sufi, ya zama zuciyarka ta yi tsarki, kar a samu ɗigo na baƙi na ƙwaya zarra a cikinta. Duk wanda ba zai zauna da'iran nan zuciyarsa koma ka ba, kai zauna mana. Ka je matsayin wannan da'irar da kake kallanta ta tsarki ce, ta kaɗai ta Allah da manzon Allah ce, ba wai ɗariƙa ce ta kuci ku ba mu ba haka, a'a, ɗariƙa ce wacce aka tace tafiyarta, aka tsarkake ta, mai rabo ne yake cafa shige ta. Shi sa an kaji wani mutum ya zo wai mai saɓan Allah ne kaza, ƙarya yake yi, ƙarya yake. Ana so zuciya, ba ka ji ana cewa ma zaman da'irar sufaye ne, ko ba haka ake cewa ba? To sufi a larabci shine farin gashi irin na rago, irin kashainin, irin fari kalkal ɗin nan. Haka ake so zukatan masu da'irar la ilaha illallahu ta zama a wajen. Shi sa suka nan suka saka, suka turare, suka fesa. Da aka tashi Shehu Tijjani ce a naɗe shi, duk inda za a yi wannan ɗariƙa a zauna a kawo wannan yankin a sa shi, amma a sanar da mutane muna so kowa zuciyarsa ta koma fari tas irin wannan. Me illa anan ko da illa? Babu illa. Da tafiya ta tafiya sai aka tashi tun daga nan aka je aka samu sarkin Maroko, aka ce ranka ya daɗe, ɗan gidan Shak Muhammad ɗin nan, yaron nan Ahmad, wallahi ya tara wata da'ira, ƙasashe ne suke sauka, zai ƙwace ma gari, zai ƙwace ma garin ka Maroko, kai ƙoƙari ka kore shi, ka je ka ce a tashi a daina. Ya duk duniya ba mai shi kaɗai.
Sai ware irin marasa kunyan nan shi sarkin mutum uku, ya ce kai ku je wa Ahmad ku ce zo muna kiransa. Suka to suna izza da suka danno gun ran Juma'a ana zikiri ana la ilaha illallah la a'a. Suka zo suka ga ga rauna gage muka dakarun mutane na ƙasa-ƙasa an zauna jajaye. Yaran nan su uku suka yi ce to wancan mutumin yanzu a tsallake aje a same shi, wa'annan mutanen za su cinye ka, ai ba zai kira ba, mu koma can mu zauna, in ya gama da'irarsa sai mu ce sarki yana magana da shi. Ba sai suka koma can suka zauna ba. Tafiya ta tafiya, tafiya ta tafiya, ana yi suna ɗan rangaji su ma'aikan da aka turo, ana yi suna rangaji su ma sai suka shiga suna la ilaha illallah la ilaha, sai suka ruɗe. Sa dawo sarki ya gama su koma masa ba, a'a sarki yana jiran jakadu zai ba zai ba, sai ce kun ga an aiki wa'annan su je su kira shi, in ba zai zo ba i gaya mana man, su gaya mana man, kai ku je ku kirawo. I turo su, su ma suka zo suka rine. Sarkin ya ce ku tashi mu tafi, sarki sai miƙe ya to da kansa itin karo akan dawakai. Shamar Tijjani ina zaune a kawai sai hango shi, sai ce to sarki ne, sarki ne ita, sai ya miƙe Shehu Tijjani. Sarkin ya sauko izo itaro, sarkin ya sha kunu, sai ce ya aka ne? Sai ce a gunka muka zo. Sai ce to zo mu je mu addu'a sai mu gana. In riko hannun sarkin ya dawo shi, ya jawo shi izo tsakiyar da'ira izo na da shi, ga cinyarsa ga Shehu Tijjani ga dakarun mutane, ana ta yi ana ta yi. Sarki fa ta ratsa shi ma sai rinka la ila sarki la la la, sarki sai ne ala gaba ta mala. To la ilaha illallah wasa ce? Ai ba wasa ba ce. Annabi ne fa ce Allah ya ce man qala la ilaha illallah ana huwa. Haka manzon Allah ya faɗa. Ice wanda ice la ilaha illallah Allah ya ce ni ne fa ita. Wanda duk ya gaba da ita Allah ce ai da ni yake gaba. Ba za ka so a rinka ambato na ba? In halice ka a shige guba a faɗa ta ka ji daɗi, wani iri ne kai? Ai in ma ba za ka shiga ba, koma ɗaki tare ‘'ya'yanka ku rinka yi. Shiga ɗaki ka ce kai nan gidan a rinka faɗan la ilaha illallah, ubangijinmu ne fa. Alamatu hubbullahi hubbu zikirillahi, haka ne ko? Alamar san Allah, san ambatan Allah. Wala wa alamatu bugudullahi bugudu zikirillahi, alamar ƙin Allah ƙin ambatan Allah. Kaji ba? Da gama sai sarki ce shehi wallahi mun zo da fusata kuma mun sauka, da mun zo mu tashi abun sai muka ji da ɗan daɗi. Wallahi abun naku da daɗi wallahi, sai ku ɗan babu mu ma sai mu rinƙa yi, amma kai za ka je ka buɗe mun shi a fada. Sai ga fadan Maroko ta karɓi la ilaha illallah. To ba aikin Allah ba ne? Kankace mai fada sai ta karɓa, sai mutane wallahi sarkin ya karɓa. Yaro ƙarami ya ji hankalin sarki. Sai Maroko gaba ɗaya ta rikice, duk inda kai sai ka tarar da'ira. In ko juma'a ta zo sarki a cika a cika nan gidan shi Ahmad Tijjani a cika a cika, haka fa ake yi. Wallahi ba za ka ga mai shan sigari ya gimla ta gumbare ije wurin agun. To bare a ce yanzu wai mai shan giya wai yana zina, wai ya ce komai ba komai, wai kuma batijani ne, ƙarya ne. Ni ban yadda ba, wallahi ni ban yadda ba, batijani ƙarya yake yi. Ai dan Tijjaniya baya wannan barnas, Allah gafarta malam. Mun fa karance ta babu da ka muka shiga ba. Ai ba a shiga da ka. Ɗaukin zan bi ka sai na karance ka na san waye kai. Shi Ahmad Tijjani yana kwance sai ga manzo Allah izo. Sai ce a mutanen garin, sai ce da in Shehu Tijjani sai jikan annabi, sai ce a ce ni ba sharifi bane. Ni na ji daɗi da Allah ya banni ma a masoyin annabi. In ji Shehu Tijjani kenan. Ya kwanta yana bacci sai ga manzo Allah ya ce Ahmad kana kyama ka haɗa jini na da kai? Ya ce ya Rasulullah a'a ka ai kuskure ne. Wallahi ni ban sani ba. Ai da aka yadda ma nake son ka nake son gidanka ai na ciri ba. Ai ba ƙarami ba. Sai ya ce to kai ne Ahmad dan Muhammad. Shine sassalar da zan faɗa tasa.
Wai ka ji danganansa da Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. An gane ko? Ice kai ne Ahmad ɗan Muhammad ɗan Ahmad ɗan Salim ɗan Idi ɗan Salim ɗan Idi again, an gane, ɗan Ahmad ɗan Ahmad ɗan Aliyu bin Abdullahi bin Abbas bin Abdul Jabbar, an gane. Sannan ice kai ne kuma wato Ibn Idris again, Ibn Idris Ibn Ishaqa Ibn Zainul Abidina Ibn Ahmad Ibn Muhammad Al-Mulaqab bin Nasu Zakiya Ibn Abdullahi Kamili Ibn Hasan al-Musanna Ibn Hasan Subda Aliyu bin Abu Talib min sayyidatina Fadimatu Zahara, an gane. Ga ta bintu Sayyidul Wujud Sayyidina Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Kaga jikan waye? Jikan Hassan ne. Hassan dan Fadima ne, Fadima yar manzon Allah ce. Wa ummuhu mafiya Shehu Tijjani a sai da Aisha binta Abi Jalil a sai dai Muhammad ibn Sunusi at-Tijjani al-Madawi radiyallahu anhuma. Ka ji sassalar Shehu Ahmad Tijjani tun da kansa kan Annabi Muhammad take. To in kana son sa ka so shi dan Annabi, in ka ƙi shi saboda Annabi ka ƙi shi. Shi sa to ɗariƙarsa kuma dama ya faɗa, ya ce ko kai ko kakkai, amma dai ka riƙi lazamta istighfari, halala, salatin Annabi. Ice da 'yan ɗariƙa ku da kuke cikinta, wannan baya yi ba ruwanku da shi. Kar ku ce dan bai ɗariƙa ta ba kaza ne, ba ruwanku, ba ruwanku da shi. Wannan ɗariƙa sai ta je inda ba a zato. Yau ba gashi ba, ɗan Najeriya ne. To yanda ake son sa a Najeriya, ka ga ɗan da ake so haka, ko akwai shi? Taimakon da ya bayar a Najeriya, ka ga ɗan da ya fito ya ba da irin, akwai? Babu. Shi kansa wannan kawai ya ishe ka kai batija ne ka gode wa Allah. Kuma alhamdulillahi, duk wani malami tumbatsatse a jihar ku, ka ji daga bakina, wanda ya riƙa ya riƙa ake ganin bashi batija ne. To ɗaga su man 'yan Najeriya, daga malaman Najeriya tare su gu ɗaya, duk wanda kake takama batijjane ne. Yaron Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim yaron Shehu Tijjani ne. Shi ya yi Fatahun Rabbani. Shehu Tijjani bai taɓa waƙa ba, bai taɓa littafi ba Shehu Ibrahim sai ya ce ina gaida Maulana Shehu na Abul Abbas a Shek Ahmad Tijjani. Shi ya yadda ya sallama Shehu Tijjani, baya ja a matafiyarsa. Har yanzu aka yake a rubuce a littattafansa. To da Allah wanda suke da wannan ba sai a gode wa Allah ba? To shi sa duk wanda yake ɗariƙar Shehu Tijjani kaji ya ce wai shi kaza ne, ƙarya ya ƙirƙiro abin ya shigo da shi. Kuma tuni an ce kifi na ganin ka. Eh, to ai mun riga mun ganka. Ai ba wani mutum da ya zo ya mana barna a cikin ɗariƙa mu ƙyale shi, wallahi sai na faɗe shi, sai na ce fasiki ne, fajiri ne, kafiri ne, in ta kai ya faɗa haka. To ai mu dama alƙiblar mu ɗaya ce, duk abin da ya saba Annabi Muhammadu muna rabuwa da shi ne, ko me shi ko menene shi za mu rabu da shi. Saboda haka wannan ɗariƙa ce ko ta Allah ta Annabi, kaga magana ta ƙare. Amma ce ka ji mutum ya ce baya sallah, wayan tsaya masa? To waya tsaya ma? Shehu Ibrahim Yas wallahi saboda faɗuwa gaban Allah, kaga nan ɗinsa sai da ƙashin nan ya fito saboda faɗuwa gaban Allah. In yi shiga gida ya rufe ɗaki, akwai ɗakin da ba a shiga in yi shiga, daga shi sai munajati da Allah. Wallahi ka ga nan, ka duba fa, ƙashin nan fa sai da ya fito. Ɗakin da ake sujada wajen sai da ciyawa ta fito saboda gumin yana jika wajen. To kai ka ce wai baka sallah, wai an tsaya ma, to wai tsaya ma? Shedani ne. To da shedan haka kawai ka tsora kanka masifa, ka ce ba za ka yi sallah ba. Ka tada uwa da uba suna yi a gidanku, kai ka fito ka ce ba ka yi. Kuma an tambaye ka mai hujja, ba ka da hujja. In ko ka ce ba za ka yi sallah ba, ka ce ka ba ka yarda da Allah ba, ba ka yarda da Qur'ani ba, Shehu Tijjani ba ka yarda da shi ba, Shehu Ibrahim ba ka, to wa kake bi? In wa'annan kake bi su ka ji matsayinsu. Wallahi kamar inda na gaya muku haka ne. Wallahi nan ɗin ƙashinsa sai da ya fito saboda yawan faɗuwa gaban Allah. Kuma ka je kasuwa ka siyo Hayatu Shehu, Ka je ka siyo ta a kasuwa, 300 ce, 400. A cikinta na gani ni ma. Ya ce kai, sai dai Aliyu Sisa ya ce zo, ina Abubakar Sirrin Bai ya ce zo, Naziru zo. ‘'Ya'yansa ne da ƙannansa. Kasa yana da ‘'ya'ya, ina da ɗa Aliyu Sisa, ina da ɗa Abubakar Sirrin Bai, ina da ƙanne ‘'yan uwansa. To ‘'yan uwan nasa ikiransu ice sai dai Aliyu Sisa, sai dai Abubakar Sirrin Bai, Naziru, zan ba ku wasiya, ku riƙe sallah, kar ku yi jinkiri da ita, kuma kar ku rinƙa yin ta tsura sai da nafila. Annabi Muhammadu bai taɓa sallah tsura ba sai mata nafila. Su da suka zo da addinin kenan. Ice mu kuma da shi muke koyi. An baka koyi da annabi ba, to ba da wanda za ka yi koyi. Ice kuma sannan bayan haka ku rinka azumin nafila, ba sai farilla ya zo ba. Ku rinka tunatarwa kanku da kanku abun in annabi ya rinka azumin nafila sai a ce baya sha, in kuma ya rinka sha sai a ce ma baya azumin. Sai azumi 15 a jere manzon Allah, ba na farilla ba, a'a, na nafila kawai. Sallah kuma na taɓa faɗa, kullum raka'a 50 yake, 50 fa, ala gafarta malam. To yaya mu? Sai aka ce ma ka yi, in an yi kiran sallah a zuhur kai biyu, a sallace ta huɗu ka yi ta biya isa, ka kai an rage maka. In an yi kiran la'asar kai huɗu ko kai biyu kai la'asar. Magariba an yi kiran ta, kafin a yi ta kai sallah raka'a shida in za ka iya. In ba za ka iya ba to kai raka'a biyu, ko bayan an yi magariba ka yi. Dan sahabbai da an yi kiran sallah magariba kan annabi fito sai a yi ta nafila, sai ya fito a yi sallar magariba kuma a ɗora mata nafila, saboda su lahira suke kallo ba nan duniyar ba. Duk abin da zai ba su matsala kau da shi suke yi. Wani kiran sallar insha'i kai sallar insha'i, ka shiga gida kai zamanka. Kana gama sallar insha'i, sallar za ta ce ya wane dan wane, ka yi sallah, ni ce ta ƙarshe ta biyar, kun rabu da Allah lafiya, ni ma mun rabu kai lafiya, kar kai wani saɓan da za a rubuta ka bayan ka sallame ni na tafi gun Ubangiji. To wani sai ya gama sallar sannan fa za a fita fafatawa. Allah, to abin da ba a so kenan, a ce sai an gama ta yi ban kwana da kai, ko kuma ka tafi za ka yi ban kwana da shaidan. Ka gani? To abin da ba a so kenan, ka rufe sallaka. In dare ya yi kamar ƙarfe 12n dare, inda Annabi Muhammad yake, sai ya tura mayafi gu ɗaya, Aisha ba ni huta, sai ya sallah raka a 10, ya yi shafa'i da wuturi. Ta ce kakka tona kyansu, warattilul qur'ana tartilan. In yana karatun nan one by one, ta ce ba na iya bacci, tar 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 tar, haka manzon Allah yake. Ta ce wallahi sai kai tafiya mai nisa ka je ka dabe raka a ɗaya ba, yana yin ta shi kadai a ɗaki. To annabi ya zo yana sallah, ka ce kai ba sai kai sallah ba, waye kai? Kai baka tunani wa kwalwarka? Annabi zo ma da abu a ce shi yake, kai a ce baka yi, kai kwakwalwarka ba ta baka cewa a'a, ya masu abu ba su daina ba, ni kawai daga na zo daga baya dan fara hula. Allah kuwa. To ka ji wanda tsarin abin yake akwai. Shi sa ƴan uwa, wallahi kada mutum ya yaudari kansa ya ce shi ɗan ɗariƙa ne rinka saɓan Allah. Ba haka ba ne. Saɓan Allah baya cikin ɗariƙa Shehu Tijjani. Duk ɗariƙa ma ba saɓan Allah a cikinta, mu ba mu gan shi ba. Ba wani saɓan Allah a ciki. In ka ji mutum ya rakito, duk wanda zaka ji ya ce ko baya sallah ko baya azumi ko an ɗauke min kaza, ba wani abu da zaka yi ya ɗauke ma sallah, ba abun da zaka yi ɗauke ma azumi, babu shi. Ba abun da zaka yi ɗauke ma zakka ko ya ɗauke maka wato ainihin duk abun da yake na wajibi ne a kanka, babu. Annabi bai faɗe shi ba, da ya faɗe sai a ce a annabi ya ce kaza ne. Tatattun ko fitinannun ma wanda suke shiga ɗariƙar su ce sun shiga, sun yi wusuli, sun yi fana'i, sun zama Allah, wannan fasikai kenan. Ƙiri-ƙiri yaro ƙarami bai san komai a harkar ba, sai ce wai ya je ya na yi wusuli. Wayan ka ce mai zama, sai ce wai alifin tafarida na zama Allah. Wai haka zai ka ji ba, ko kunya ma bai da ita. Mu ba ka Shehu Ibrahim ya gaya mana ba, wusuli da fana'i da ake hanyar ma ba sa ɗauka. Wallahi Shehu Ibrahim ya yi nan, su kuma sun yi nan. Tunda ai mun karanta wusulin mun san shi ai. Ni ma ba ne wusulin ba. Ba kawai Allah, amma su kawai ba su yi ba, yara ƙanana ba abin da suka sani, ba tauhidi a ka, yaushe za ka yi wusuli? Annabi ya je ya ƙare akan Allah, Allah ya ƙare a kansa, sun zama ɗaya, ya zama shi, ya zama shi. Amma mai manzo Allah yake cewa? Ya rabbi ana abduka anta rabbi. Akwai fana'i sama da nan? Ya ce Allah ni bawanka ne, kai ne ubangijina. Ya yi fana'i ya baƙa'i. To yaran yanzu ba fana'i suke, da sun zo kullum alaiha sai yaro ce ya zama kawai shi kenan. Wallahi haka suke, kaji na gaya maka. To me fa'idar wannan? Ka zo ka zama kafiri, ka zama fasiki, ka zama zindiki, mujirim, baka sani ba, tuni ka watsar da addininka, sai ka zo mutuwa ka mutu baka da imani. To ni kaɗai za ka ji ina gaya musu gaskiya akan wannan maganas. Ni kuma kawai ɗan gaskiya ta zo wa ƙul haƙa wa in kana murra. To ai ba fi na Tijjaniya ya ba, ni ma ɗan Tijjaniyan ne. Ya ni ban santa ba, kai ka santa, ta ina ka santa kai? Ina cikinta, na yi zurfi na santa. Ala gafarta malam, kai ni ban san wannan ba, kai ka zo ka gano wannan, kaga ba daɗi ai. Mu muna so a tsabtace hanyar, a tace hanya, a tsabtace ta. Duk masu irin wannan su gano cewa kuskure suke faɗawa. Iyayenmu da suke a cikin lokuna, me yasa wasu zaka ga 'yan Tijjaniyan ne ma ba sa kula harkokin shi Ibrahim? Ai wannan ce ta janyo yara ƙana. Ga wa'annan da ku muka je, wallahi azimu ka ji na rantse ma, na je garin da dattawa ne gaba ɗaya suka ce sun fita daga Tijjaniya ba sa yi. ‘Ya'yansu sun zo sun ce musu alloli ne, dan me za su bi su? Sai da na je garin, yaran ma ana cewa ƙarya suke, ba su gayyace ni ba. Ni ko gwangwani ka kafa, in dai dan manzon Allah ka ba shi, to zan zo wajen. To haka ne ai, gwangwani ka kafa saboda annabi, ka ce maulidin manzon Allah ne, za a zo maka. In ka ga ba a zo ba, to lalura ce ta girma. Ni kuma sai gani a garin, in ka ga cikar da aka yi, da Allah da ku aka je ko ba da ku aka je? Wallahi da su muka je, wallahi hatta halifa garin ma ya bar Tijjaniyas. Fita ba suke, duk dattawan garin sun bar garin. Sun ce wallahi ba za su kuma wannan ɗariƙa ba, wannan ɗariƙa tun da haka take sun bar ta kenan. Kuma wannan da kuka ce zai zo, ƙarya kuke, ba zai zo ba. Sai ga mu a mota. Suka fito gaba ɗaya dattawan suka tare mu, aka zo aka zauna. Yaran nan sun yi shiga ta Shehu Ibrahim, duk da kayan Shehu Ibrahim, bajina we. Na zo aka sauke ni a ɗakin da aka sauke ni. Suka zo suka ce, to malam, wa'annan dattawan kakanninmu ne da iyayenmu, duk mun kore su. Ka ji ba? Ka kori babanka? Wannan wace irin hanya ce? Ubana in kore shi, wannan wace irin hanya ce mummuna? Ka taɓa ganin an kori uba? To Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani, abin da yasa nake faɗa dan kai ma ka hujja. In yaro izo gunsa zai karɓi ɗariƙa, sai ya ce, babanka yana nan? In ka ce, ka je ka ce ka je gun Shehu Tijjani zai baka ɗariƙa. In ya yadda ka karɓa, an bai yadda ba ka je ka ma biyayya, biyayya sa ta zo ka zo ka bi ni. Haka ba zai gaya ma fa, biyayyar babanka ta fi ka zo ka bi ni. To kuma kai ka ce ka kore shi, na ce kai ku zo. Ya ka kori halifa guda? Abin da ya sa mu mun san abin da muka sani. Wayannan fa hafizan Qur'ani ne, akwai wanda ma ya rubuta Qur'ani a cikinsu da yawa, amma sun kore su. Gari ba ya zama kongo ba? Yo ba hafizan Qur'ani a gari, gari ba ya lalace ba? Gari ba a karanta Qur'ani, ai annabi ya ce kango ne, ya lalace, gari ya mutu. Sai da aka fita filin karatun, na karɓi lasfika. Suka zo suka ce, to manzan Allah za a faɗa, amma Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, kai Shehu Tijjani ma ƙyale shi, Shehu Ibrahim kawai za ka gaya mana. Na ce da su, to ai ba laifi. Na tashi ba badda manzan Allah har na gama ban ce komai ba. Annabi kawai na gaya musu abu. Sannan na ja hankalin matasan yaran, na ce ba ku da hankali, da Shehu Ibrahim nan duk kore ku zai. Wayannan iyayenmu ne ai, su ne manyan yin ɗariƙas. Su za su ce ku yi nan, ku koma can, ku koma nan, ba ka da jagora ai kai asara. Ai in ba jagora a waje abu lalacewa aiki. To wallahi ban bar garin ba sai da suka ce, halifa ya ta ce, to malam da mun fita ba mu ɗariƙa sabuwa, jaddada mana a bakinka za mu kuma karɓa. Sannan na kiran yaran, na daidaita su, na shirya su, da muka koma ya ka gani.
Suna biyayya ga iyayen kuma an da an daidaita. Na ce kuma ku ɗau ƙarya ku ɗora kanku. To kullum mu abin da muke so tafiya ta zama ta gyaru, ba tafiya ta zama ana cewa ana kyamata wannan izage ku, wani ce musu kafirai, wani ma da bai san tsarin ɗariƙa ba da ya ga ɗan ɗariƙa kawai sai rinka jifan ka da kalmar da bata kamata ba. Kuma masu janyowa tsirarin ciki ne. Ka taɓa jin manyan shehunan sun fito suna wannan lafazin? Ko ka taɓa jin Shehu man ɗariboci ya fito ya ce shi Allah ne? Ka taɓa ji? Ko ka taɓa ji? To a kai ka zo ka faɗa? In shi kake bi, ka taɓa ji ya faɗa? Shehu man Tijjani Mota, ka taɓa ji ya tara mutane ya ce shi Allah ne? Ka taɓa ji a bakinsa? Shehu man Sani kafin, ka taɓa jin ya faɗa? Shehu Malam Mudisar, ka taɓa ji ya faɗa? Shan Malam Manzo, duk ga manyan malamai nan a jihar, baka taɓa ji sun fito sun faɗi wannan kalmar ba. In ma ka faɗi wannan, wallahi sai sun ma bulala. Kai Shehu Malam Atiku Sanka, in ka je ƙofar gidansa ka yaka Allah sai kai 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 zauna ko ka fita. Sai ce yanzu aka shafe addini, wallahi sai ya dada yi sabo saboda ilimi a kansa. Amma bai gano wannan ba sai kai da baka iya tsarki ba. Saboda Allah, Shehu Malam Atiku wannan Sanka, wallahi ce yanzu da za a rushe a ce a ɗauke ƙur'ani, a ɗauke hadisai, ce wallahi sai ya dada su saboda ilimin da ike kansa, ga nahu ga li'irabi. Amma bai taɓa faɗa wannan kalma ba sai kai da tsarki. In na takura ka yanzu ka zo gabana na ce ma tsarki kala shida ne, ba ni kala uku, in ga ya zami da kai. To kuma kai za ka tsallako ka faɗo can kalmar. To gaskiya wannan ya turo da wani takarda ta yi, kuma gashi na ba shi amsa. Yana da kyau ya tuba, ya daina, ya daina zina. Allah baya so, Ƙur'ani ya hana. Giyar da ike sha idena, in ya mutu yana shanta, Annabi ya ce mai shan giya ta bugar da shi wallahi kamar mai bautar Lata da Uzza ne. Ice in ka sha giya ta bugar da kai, wallahi sai shaidan ya jima'i da kai ta adduburarka, kamar inda namiji ike jima'i da matarsa ta sunna. Ka je kasuwa ka siyo Kitabul Kaba'ir, in baka ga gun ba, in na dawo wannan satin ka ɗauko littafin ka shi na in gaya ma. Ka san ni hujja zan baka, in gaya ma a littafin da yake. In baka gani ba, zo da shi nan, ni na ga gun in gaya maka. Shi sa ma na gaya ma littafin. Ka je kasuwa ka siyo shi, ka je gun malamin unguwarku ka buɗe babin ka karanta. In ba gani mun ka ce malam ba mu ga gun nan da ka ce in mutum ya sha giya kamar mai bautar gunki ba ne, kamar shaidan zai jima'i da shi. In ce to ba ni in buɗe in ce wani ja a ja shi da kyau kowa ijin fasara ma dan in kafa ma hujja. In mutum ya sha giya ba a hannu da shi, in ya sallama ba a amsa masa, yana giya ba a amsa masa. Ya ce ba haka ake yi ba. Eh, to kakka amsa masa. Ya shigo zo da abun da Allah ya hana shi, manzo Allah ya hana shi. Dan me za ka zo da sabanin abun da Allah ya zo da shi? Shi sa to wajibi ne yan uwa, duk wancan laifukan da yake yi, amin, duk wancan laifukan da yake yi, ban ce Allah ba zai gafarta masa ba. In yana shan giya ya tuba, Allah zai yafe masa. In yana zina, Allah zai yafe masa. In yana shan taba, Allah zai yafe masa. Dan ita taba daidai take da, ba ni sunan wannan abun mai warin nan amma magani ne, tafarnuwa. Ka san tafarnuwa? Hadisin Muwaɗɗa Malik, hadisin Buhari, manzo Allah ya shigo sai ya ji gumus, sai ya ce kai, wannan ya ci ɗan itacen mai wari da Allah kai shigo mana masallaci, mala'iku suna shigowa suna cutuwa da warinta, dan me za ku sa mala'iku su rinka koma baya? To akwai masu irin lofe ɗin nan na da can sa Aba Jahal suna shanta. Aka zuwa ga Annabi sai ya ce to ai da warin ita tafarnuwa, kaga Annabi haramta yi ba, sai ce in ka ci kar ka zo mana masallaci saboda warinta ina cutar da mala'ikunmu. Kaga in za ka ci ka ci can ba hana ka ba, haka ne ko? Wancan lofe da suke sha, sai Annabi ce to ai kwara warin waccan tafarnuwar da warin wancan lofan, domin yana rina harshe ce ne ɗaya, yana sa baki irin ƙaƙarni ce ne biyu, yana riɓa huhu ce ne uku, yana dafa hanta ce ne huɗu. In mutum ya mutu wallahi sai ta gama fita a kabarinsa tas, sai ta zazzago ta wajen cibiyarsa. To me amfaninta?
In ya zama dole sai kai ta addu'a, kai ta addu'a, Allah ka yaye mun ita, ba na son sha. Dan akwai saɓon da baka so kai sai ka yi, sai ka roki Allah sai yaye maka, sai ka wayi gari ma ka daina, Allah ya raba ka da ita. Wannan shine abin da yake akwai. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Kenan ko? To salati 10 ga annabi. Duk wanda ya zo nan Allah ya saka mata alkhairi. Duk wanda ya zo nan Allah ya biya bukatunsa. Duk wanda ya zo nan Allah ya faranta masa. Ƴan uwa, duk wanda ya zo nan Allah ya sada shi da alkhairi. Iyaye Allah kai musu rahama, Allah kai musu albarka. Wanda suka rasu Allah ka jin kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka haska kabarinsu. Wannan gari da gefukansu Allah ka sa albarka cikinsa. Duk wani abin ki Allah ka tsare, Allah ka sa a dace. Shi Allah ya sadi da ya ɗauki nauyin wannan abu da ake, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya faranta masa. Hajiya Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya. ‘Ya'ya Allah ka musu albarka, dukkan abin ki Allah ka tsare, Allah ya aiko da alkhairi, Allah ya aiko da buɗi, abin ki kuma Allah ka tsare shi. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'ud du'a'i, ya wasi al'a'da'i, ya arhama du'afa'i, ya rafi'a sama'i, ya sari aljaza'i, ya azima sana'i, ya qadima sama'i, ya kathirul wafa'i, ya latif lima sha'u. Zo nan Allah ka faranta masa. Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa. Daren Lailatul Qadari da ake gani a wannan wata, Allah ya kaddara kowa nan ya gan shi. Dan shi an ce ko bacci kake, mala'iku za su iya zuwa kanka a ce a rubuta ma, sai a rubuta ma, baka sani ba ma tuna an baka aljanna. To Allah ya kaddara da mu a ciki. Allah ka sa mun dace. Dukkan abin ki Allah ka raba mu da shi. Allah ƙara mana kusanci da annabi. Allah ya kaddara mana ganin annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Allah ka sa mun dace. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. A cika da addu'a.
Mana Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ji kan baba, Allah gafarta mata, Allah sa ta huta. Hidima da aka yi, na ji daɗin warware abubuwa da aka yi na lamarin ɗariƙa, domin na ji daɗi, na ji ne farin ciki wallahi Allah ko, domin wasu ba san ana cikin duhu, wasu ba su fahimci lamarin tafiyar ɗariƙa ba, amma na ji daɗi da lamarin tafiyar Shehu ma, Shehu Ibrahim. Wasu ba sai a ta cewa shehu ne, shehu ne, shehu ne. Wallahi na ji farin ciki da aka warware zare da abawa wallahi. Subhanal abadi la abadiyu, subhanal wahid la ahadu, subhanal fardi samadu, subhana rafi'as sama'i bighairi amadin, subhana basil lar alal ma'i fajamat, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Alhamdulillah.
Allah ya saka.
Allah ya saka da alheri.